In the late 19th century, Africa witnessed a major inflow of Christian missionaries from the West who started evangelical work that yielded positive results. The commencement of missionary work in Africa essentially opened up the continent to the message of the gospel of Jesus Christ, which in turn dramatically altered the trajectory of the continent because the people walking in darkness saw a great light, which continues to have a tremendous impact on their lives through the generations. Among such missionaries that braved the odds and came to Africa were the three young pioneer missionaries of the Sudan Interior Mission, SIM. Walter Gowans, a Canadian of Scottish descent, Thomas Kent, an American, and Roland Bingham, who was also a Canadian. These three young men pioneered the formation of a mission movement called the African Missionary Society, AMS, which later became the Evangelical Missionary Society, EMS. The ministry of EMS started when the Sudan Interior Mission, SIM, saw the need of involving Nigerian indigenes in planting churches across the country and beyond. And therefore, in 1948, a movement began by the name African Missionary Society, AMS. After ECWA was registered, the name AMS was changed to EMS in 1964. In 1949, EMS sent her first missionary couple to Tsanyawa in Kano State, northern Nigeria. From that small beginning, EMS today has close to 2,000 missionary couples working in almost all the 36 states of Nigeria and 19 other countries in Africa. EMS has also played a great role in the transformation of many people. As the years passed, EMS missionaries became more concerned about their children's education, and this resulted in the attrition of many missionaries. My name is Bature Habila, and this is my story. I live in this remote village, one of those hard to reach villages in the far northern parts of Nigeria. Far away from any urban centers or cities, it was a world of its own, a place where the forest always seemed to whisper in the wind and the air always carried the pungent scent of wood smoke. I grew up here, surrounded by rolling fields, dense forests, and bubbling streams. Growing up in these remote areas as a kid is one unique experience that not many people get to have. Missionaries must be prepared to live without the luxury of basic amenities. It's a sacrifice that few are willing to make. But those who do are truly making a difference in the world. In the course of spreading the gospel of Christ, missionaries give up their comfortable homes, their familiar surroundings, and their close relationships with family and friends. They are willing to live in a place where the culture is unfamiliar. They are motivated by a desire to share the love of God with those who have not yet heard it. This is my story.
Ke Salamatu, dakata.
Kana buƙatar taimako ne? Ah, taimaka masa.
Abdullahi.
Ne, tashi kawai, zo mu je.
Tare shi da Allah.
Bala, ya na ganka a jike? Bala ɗana, kai mun magana mana, ya na ganka a jike? Me ya faru da kai? Ko kun yi faɗa ne?
A'a ba, mama, abun ba zai faru da ni ba.
Komai na duniya sai da haƙuri.
Ha, wanne da haƙuri? Na yi ta yi haƙuri, na yi ta yi haƙuri, na gaji da wannan waje, ina son je makaranta.
Ka yi haƙuri, zan yi ƙoƙarin sanar da baban naka domin ya sama maka makaranta, kai ma ka je ka yi ilimi kamar yadda sauran yaran suke.
Gaskiya mama, ki samu baba fa, ku tattauna, ni ma ina son je makaranta, na gaji da wannan waje ɗin.
To shikenan Bala, zan yi ƙoƙarin sanar da baban naka.
Bala, ya na gan jikinka haka? Ka shirya ka sa kaya mu tafi aiki.
Baba, ina ji fa kamar fa an ƙi ni ne fa. Kowane lokaci idan su Musa sun gani sai su dinga mun ba'a.
Kar ka damu Bala, ina yin iya ƙoƙari in ga na kai ka makaranta in Allah ya buɗe hanyar kuɗi.
These missionaries often have to move from place to place, making it difficult for their children to attend school regularly.
Salamu alaikum. Amin, salamu alaikum. Kande, Halima, lafiya? Lafiya ƙalau. Ku ne a gidan namu? Sannunku da zuwa. Kai. Sannu da zuwa.
To, matan fasto.
Eh, ina kwana?
Ya yau? Ya Allah same ku?
Ya hanya?
Lafiya kalau.
Sannu.
Yawwa, sannu fa.
Kai, mun ji daɗin zuwanka fa.
Ayya, ni ma na ji daɗin samun ku.
Kai, to sannu da zuwa.
Baba yana nan kuwa?
Eh, yana nan.
To, a ɗan kira min shi.
Baban Bala.
Na'am. Ah, Oga.
Fasto.
Kai, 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 ya gajiya to?
Ya yau ne?
Kai, lafiya kalau fa.
Ya na same ku?
Kai, lafiyan mu kalau fa.
Kai, sannu fa.
To, ya hanya?
Kai, lafiya kalau.
To, sannu da zuwa fa.
Kai, sannu fa.
Kai, yau ne kai na gidanmu yau?
Wallahi ni ne a gidanku yau.
Kai, to sannu da zuwa.
Kai, sannu, sannu.
Kai, ya kamata mu ɗan zauna ba.
Okay, to shikenan.
Kai, to sannu da zuwa fa.
Yawwa, sannu.
Sannu fa.
Sannu fa.
Kai, to sannu fa.
Ni ma na ji daɗin ganin ku.
Kai, to sannu fa.
Gaskiya sannun ku.
Dama baba, dama muna maganan kai yaran mu makaranta ne, to ba mu san ya za mu yi ba, yara sai ƙara shekaru suke ta yi a gida.
Ayya, haka?
Wallahi.
Yara ba wurin karatu.
Ba wajen karatu.
Gaskiya ni ma ba na jin daɗi in zo in samu wannan kalan labarin, sabili da na san kalan wahalan da kuke sha wurin aiki.
Haka ne.
Amma dai da taimakon Allah za mu iya ƙoƙari dai su samu wurin karatu su ma.
To shi.
Gaskiya sannun ku da ƙoƙari.
To sannu fa.
Wallahi in na zo ziyarar ku haka kamar in kuka, sabili da na san wahalan da kuke sha.
Kai, to sannu fa.
Sannu fa.
Kai, sannu da zuwa.
Yawwa.
To sannu da zuwa fa.
Kai, sannu fa.
Ya su baban Friday suke ne?
Kai, kalau, kalau, kalau.
Kai, to sannu fa.
Yawwa, bari in sha ruwa, gaskiya hanya yana da nisa.
Akwai nisa fa.
Yawwa, sannu fa.
Sannu da zuwa.
Kai, sannu fa. Yawwa. Na same ku kalau kam.
Lafiyan mu kalau fa.
Ya fama da ginin da kuka fara?
Kai, mun fara ginin nan fa, da ƙyar muka gama ginin nan.
Kai, kai, kai.
Baba, ya kan makaranta na? Baba, tun fa da muka zo fa ban je makaranta, kuma ya kamata in je makaranta.
Bala, ka tashi ka fita nan.
Wannan ai taurin kai ne.
Ah, ya kuke korin shi kuma?
Baba, bai kamata ya magana haka da muna da bako a cikin gida ba.
Ayya, ai jin wannan daga wajen ki ya sa ni in tuna cewa akwai aikin da ya kamata a yi domin a taimaki yara irin su. Akwai yara irin su da ya kamata a sama musu wurin da za su samar da ilimi.
Haka ne.
Da taimakon Allah za a yi ƙoƙari a sama musu wurin ilimi. Gaskiya a gaishe ku.
Zaman ƙauyen nan ya ishe ni. Gashi ban iya karatu ba. Ni na gaji da zama a ƙauyen nan.
My mother's womb, before I was conceived. You forgave me, you died for me while I was yet a sinner. Rai kyauta.
Akwai abin da ya sare ki ne? Sarah 'yata, ki yi min magana mana. Akwai abin da ya sare ki ne?
Akwai wani ya shigo nan ne?
Sarah, 'yata, ki yi min magana mana.
Ina son bar wannan wuri.
Ya kamata in koya wa waɗannan mazajen nan koyo kenan.
Don me? Na sha ko ku abokan juna ne?
Eh, mu abokan juna ne, amma ba zan tsaya in ga suna cin zalin 'yar uwata ba kamar yadda suka ci zalina baya.
Ka daina, ba wanda yake cin zalina ba, sai dai iyalanmu.
Me?
Ina son bar wannan wurin.
Me kike faɗa, Sarah?
Muna nesa da gida da kuma duk abubuwan da muka fi sabuwa da su.
Sarah, 'yata, ki kwantar da zuciyarki. Ki yi haƙuri.
Ka iya karatu? Babban yaya. Ka iya? Ka kalle ni haka, ina shekara 13 kuma ban iya karatu ba.
Sarah!
Mama, ni na gaji. Ina son bar wannan wurin.
Sarah, ki yi haƙuri.
Ina son je makaranta.
Ki yi haƙuri, 'yata. Ki yi haƙuri. Komai mai wucewa ne.
My mom is one of the most courageous women I have known. It takes a special kind of person to leave behind everything they know and love to serve others in a remote village without basic social amenities and at the expense of their children's education. It's a sacrifice that few are willing to make, but those who do are truly making a difference in the world.
Bala, ka dawo ne? To, sannu da dawowa ba. To, shiga da aka gan kayana ɗin nan, a je a wanke mun su yanzun nan.
Ba ruwa fa.
Ba ruwa gidan?
Eh.
To, ka je kwari mana ka samo mun ruwan wankin nan.
Na fito daga waje ne, ba ruwa.
To, shikenan, ka duba an jima dai idan ruwan ya kwanta a je a yi mun wankin. Ka ji ko? To, sannu.
Oh, sport health prefect.
Ma.
Please come.
Good morning, ma.
Good morning, Mishak. How are you? Where are you from?
I'm from the clinic to check the sick patients.
Okay, I hope they are getting better.
Yes.
Okay, thank God. Please help me call the head girl and the head boy. Thank you.
Yau ina da murna domin ka maishe ni ɗan auta. Yau ina da murna domin ka maishe ni ɗan auta. Yau ina da murna domin ka maishe ni ɗan auta. Yau ina da murna, yeah. Ha. Ai ni kam yau sai daɗi ne, sai daɗi ne nake ji. Ai ni kam yau sai daɗi ne, sai daɗi ne nake ji. Ai ni kam yau sai daɗi ne, sai daɗi ne nake ji. Ai ni kam yau sai daɗi ne, sai daɗi ne nake ji. Yeah. Uba da ɗansa, mai halitta da kansa, ba ka so in damu, kai ne mai biya mun bukatu. Yadda kake bi da ni, ai na san kana ji da ni. Ina ɗan dauro ga babana har da waƙa da dange da post. Ha, ai ina da gata, I'm feeling like babban yaro duk lokacin da na ganka.
My first day at school was like stepping into a whole new world. It felt like a miracle as I listened to my class teacher read stories. I discovered new and exciting things every day, and I was always eager to learn new things. Sadly, the school is inadequate. It can only serve a handful of missionary kids. There is an urgent need to expand and upgrade the school to accommodate more missionary kids who still do not have these opportunities. The need for funding can never be overemphasized. Without adequate support, these schools may have to close their doors, leaving many brilliant missionary kids without access to quality education.
Sai daɗi ne, sai daɗi. Yeah, kai ka bani gata, gani nan ni ɗan sarki, wannan ƙaunar ka, ubana, ya fi kunun zaki zaki, kai ne magani na, kamar shuwaka mai ɗaci, wannan ƙaunar ka, ubana, ya fi zuma zaki zaki, ni kam sai dauro ne, sai dauro ne